الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم، وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله، لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله، واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratu Ali Imran, babu ko shakka jan hankali ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da kuma khulasa na abin da sura take ɗauke da shi. Khulasa shine summary, taƙaice abin da Allah ta'ala ya yi bayani a wannan sura a cikin ayoyi guda 200. Wannan ƙarshen zai baka duk saƙon da aka yi maka magana a baya. Na. Wane ke? A sosai kuwa. Eh. So don haka la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Abinda wannan ayoyi za su fara karantar da mu at-tahdhiru anil iktirari bi ahli dunya. Tsawatar da mu kada mu rudu da 'yan duniya, kada mu rudu da wa ahlud duniya, 'yan duniya waɗanda duniya kaɗai suka sa a gaba, ko ta wace irin hanya sai sun same ta. Za su yi tsafi su same ta, za su kashe mutum su samu duniya, duk yadda za a yi su samu duniya, duniya ce a gabansu. To an ja mana kunne kada mu rudu da waɗannan, don daga cikin abin da ya halakar da wannan al'umma tamu a yau akwai karkata zuwa ga kuɗi, karkata na gaba ɗaya. Magana kawai ake kuɗi, me za a samu kuɗi, ya za a yi a samu kuɗi, ko ta wace irin hanya, halal ne ko haram? A'a, alhalalu ma halla biyadi wal haramu ma lam yasil ila yadi. Halal duk abin da ya faɗo hannuna, haram duk abin da bai iso hannuna ba. Wannan shine abin da ake yi. Wani ya mai da dukiyar gwamnati kamar tasa, wani ya mai da dukiyar al'umma kamar tasa, wani haka. 'Yan duniya suna ji da duniyarsu kuma suna jin daɗin wannan duniyar. To amma sai dai ai kamar abin da annabi ya faɗa ya ce, mun karanta a baya, akthiru dhikra hadhimil ladhati, ku yawaita ambatan mai yanke mai gutsara jin daɗi, ita ce mutuwa. Ai mun yi magana ta asura ko? Mutum yana fantamawa, Yana yadda ya ga dama, mutuwa sai ta masa kwab ɗaya. Ai kai ka san sanata bai shirya mutuwa ba. Sanata ya shirya mutuwa? Ai gida kawai yake, gine-gine kawai yake, manya-manyan filaye yake siya da manya-manyan gine-gine da tara kuɗi, sai mutuwa ce mishi wuf. Gwamna ya shirya mutuwa? Salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Kaga abin iyakar take, salihai da waɗanda ba su kai salihai ba. To don haka Allah ta'ala ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil biladi kufari. Kada ku mai da hankali kuna kallon waɗannan kafirai almutarafun, waɗanda suke ‘yan wadaƙa. Ai an san wadaƙa, ‘yan jin daɗi, ‘yan fantamawa. To kaji wani yake nuna min wata mota, ya ce ka ganta wannan miliyan 200 kenan, mota ɗaya miliyan 200. Ko dai tashi take oho, amma dai miliyan 100 haka ne na jin daɗi. Wannan abin da ka gani ai wani abu ne ɗan kaɗan. E fa amma kalilun ya zulu, ɗan wani lokaci zai gushe kamar ba a taɓa yi ba. An yi Fir'auna ya wuce, an yi Hamana ya wuce, an yi Adawa sun wuce, an yi Samudawa, an yi Ƙuraishawa, an yi su da yawa, amma duk sun wuce. Yanzu sai me ake? Sai labari. Ba abin da ya rage sai labari da hisabi, shine abin da ya rage. To kaji, fa inna ma namuddu lahum fiha, muna ba su a ciki ne istidrajan. Abin da ya shafi duniyan nan muna ɗan kwankwada musu ne domin talala mai kamar sake. Bahaushe ce talala mai kamar me, mai kamar sake, kamar a sake ki amma a daure yake. Wa jami'u ma hum fihi, duk abin da waɗannan kafirai suke ciki kake gani, Amerika, Ingila, Faransa, wane ne, da yadda suke morewa gaba ɗaya, mata'un qalilun, mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Ina ma da a ce waɗannan mutanen da suke da technology a duniya yau, ina ma da musulmai ne, su ji daɗi a duniya kuma Allah ya ba su daɗi a lahira. To amma ina, ya zama da yawa kafirai ne, daɗin da ya kaɗai za su ji. Yanzu wani a ƙasar da yake rayuwa bai san a ɗauke wuta ba, bai san a ɗauke wuta ba. Mu ko tun da aka haife mu muna yara muka saba da NEPA, NEPA, ko ba haka ba? Muna ganin kafin mu girma wasu sun tasa matsalar ruwa gaba sun ga ƙarshenta, sun tasa matsalar wuta gaba sun ga ƙarshenta. A ce mutane na da wutar lantarki a ƙasarsu, sannan suna da reserve. Bayan wutar ta wadaci ƙasan, suna da wata wutar da suka tanada suka aje saboda koda wani abu ga iya tasowa. Kaga mu ai sai mu ɗauka wannan jarabawa ce mu Allah ya mana, ko jarabawa ce. Babu wanda baya so yankin sai ci gaba, kowa yana so, jarabawa ce. Allah ka sa mu ci wannan jarabawa. Dan abin da ake samun sauƙi a duniya mu ba mu same shi ba. A yau dai ƙasan nan yana da wahala ka iya itimadi akan wutar lantarki.
Shugaban ƙasa ma ta yanke ta da NEPA.
Ita ma ta koma sola, ai daga jin za a koma sola. A solan ma kaga sai da aka yi dambarwa ai. Ita ma da kaji kuɗin ka san magana ake ta sata. Saboda ba a tsoron Allah. Lahiran nan da ake ta wa'azi ana faɗa lahira lahira. Wato idan mutum ya shiga kabari jama'a, duk daga zaran kai tun daga lokacin mutuwa mutum zai gane inda ya sa gaba. Kuma tun daga lokacin da mutum ya rungumi wahala babu radda za ta ƙare har abada. Amma ɗan adam yana wasa da rayuwarsa. A wannan garin na taɓa maƙalewa a lifta. Muna cikin lifta kawai aka ɗauke wuta. Aka ɗauke wuta ɗif, kawai ne tsaya tsakiya. Ba na sama, ba wannan da ni ya faru. To ni ma ai karambani ne. A Najeriya in dai abu bai wuce ka taka a kafa ba, gara wannan ƴan zufar da za ka yi ka hau, wallahi ta fi ba sauƙi. Tunda zuwa aka yi a taso injin ya ƙi tashi, aƙalla na samu awa 1 da minti 10 ina tsaye ina jiran sarauta Allah.
Kuma abin yana iya zuwa ba daidai bai tafi haka da ƙarfi ya faɗi ma ya lahanta mutum. Ba haka ƙasar mu take ba? Haka ƙasar take. Duka waɗannan abubuwa ne da mun taso mun tadda su a matsayin matsala ko su gushe ba. Amma waɗanda suke saɓan Allah, duk da mu muna sallah muna azumi, amma Allah ya jarabce mu. Waɗanda suke saɓa wa Allah suna abin da suka ga dama, wutar lantarki a ƙasar su ko da yaushe. Wa Allah ta'ala ce kar ma ka mai da hankalinka akai, mata'un qalilun, wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Allah ya ce za mu ɗan basu ɗan kaɗan ne, eh, yana wucewa shikenan. Wa ma'awahum jahannam, ƙarshen su dai jahannama, wa bisal mihad, tirda shimfiɗa a ce jahannama ce shimfiɗa. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce ma yujadilu fi ayatin lahi illa allazina kafaru.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا.
Wajen mu za a dawo da su, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu hukunci, ya saka musu. Zai baka firdausi, jannatul khuldi, jannatul ma'awa. Allah ya ma alƙawarin
الدنيا واستمتعتم الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala nari, a ranar da za a bujiro da waɗanda suka fanɗare wa Allah suka kafirce masa, a bujiro da su ga wuta, sai Allah ya ce musu azhabatum tayyibatikum, kun gama cinye daɗinku, kun cinye rabanku fi hayatikum ad-dunya, a rayuwarku ta duniya kun gama cinye duk wani daɗi, wastamta'atum biha, kun gama jin daɗi da duniya. To nan da kuka zo, fal yawma tujzauna azabal huni, yau za a saka muku da azaba mafi wulakanci saboda girman kai da kuke a duniya, wa bima kuntum tafsuquna, da kuma abinda kuka kasance kuna yi na ainihin fasikanci. To kaji, so don haka allazina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu suka yi taka tsantsan da dokokin Allah, sai ya ce lahum jannatun, suna da aljanna tajari min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, a ciki za su dawwama. Sai ce nuzulan min indillah, wannan wata walima ce, wata liyafa ce, wani tarba ne daga Allah. Ana ganewa? Allah zai tarbe su. Yau ko da wani mai ji da faɗa ne ya shirya walima ya gayyace ka, ai ka ce alhamdulillah, ko ba haka ba? Bare a ce Allah ne ya shirya liyafa, ya ce kana cikin waɗanda zai zo wannan liyafa, kuma in ka zo ba komawa. Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa da mu za a yi. Eh, Allah ta'ala yake cewa nuzulan min indillah, wannan ziyafa ce daga Allah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, abin da ke wurin Allah shine mafi alkhairi ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Sai ya ce wa inna min ahlil kitabi. Yanzu Allah zai mana samare, zai taƙaice mana halin Ahlul kitabi. Ahlul kitabi guda biyu ne, Yahudawa da wa? Da Nasara. Babu waɗanda ba mu ji bayaninsu ba a wannan sura, matuƙar mutum ya koma baya abin da aka karanta. Yahudu da Nasara, na ƙwarai cikin Yahudu, na ƙwarai cikin Nasara, na banza cikin Yahudu, na banza cikin wa? Cikin Nasara. Domin kowane akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Halu ba'd ahlil kitabi wa ajruhum. Allah zai mana bayani akan yanayin yanda ma'abota littafi suke da kuma irin yadda Allah ke biyan su sakamako. Allah ta'ala yana ba mu labari dangane da wata jama'a cikin Ahlul kitabi, annahum yu'minuna billahi, suna imani da Allah haqqal imani, imani da gaskiya. Wa bima anzala ala Muhammadin, wa bima unzila ala Muhammad, suna yadda da abin da Allah ya saukar wa manzon mu Annabi Muhammad. Ma amahum fihi, ma amahum yu'minuna bihi min alkitab almuqaddam, wato almutaqaddima. Duk da cewa sun yadda da nasu littafan da ya gabata, to kuma wanda aka ba annabin ma sun yadda da shi, sun yadda da nasu, sun yadda da na manzon Allah. Eh, Wa annahum khashi'una lillahi, kuma suna masu kankan da kansu ga Allah, muti'una lahu, suna wa Allah biyayya, khadi'una mutadhallilun, suna masu kankan da kansu ga Allah. Ay la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa musanya ayoyin Allah a ba su dan wani abin duniya su canja ma'anan ayoyin Allah, kamar yadda za ga yanzu fastoci suna yi. An gane ai? Yawwa, haka fastoci suke mafi yawa, suna fassara maka littafin ne yadda kake son ji. A ƙwarai kuwa, musamman idan kai wani stakeholder ne a coci. Ai tunda Allah ya faɗa ce daga cikinsu akwai wanda ba na ƙwarai ba, masu canja ayoyin Allah, to mun yadda gaskiya ne, ko ba haka ba? Suna yi. Ke yasa yana da wahala ka fi ko ina yawan mahaddata, kuma yawan mahaddatanmu suna nan cikin malaman nan na tsangaya, malaman allo. Wannan ita ce gaskiya. Kullum iyayenmu muna girmama su akan abin da suka riƙe na Alƙur'ani, haƙurin haddace Ƙur'ani, don al'amarin ma akwai nauyi. Wani baya wuce wata 3, 4 ya gama shi ba. Ba sa musanya ayoyinsu a wajen ubangijinsu. Duk abin da suke buƙata suna, wato suna samu a wurin Ubangiji. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah ta'ala mai gaggawan wato kirge ne, lissafi. Eh, yanzu nan Allah zai lissafa abin da kai a fitar da sakamakonka. Eh, Allah ka sa mu samu sakamako mai sauƙi. Su ne Allah ta'ala ya ce ula'ika yu'tawna ajrahum marrataini, za a ba su ladarsu riɓi biyu, domin daga cikin allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna, wa'anda muka ba su littafi kafin zuwan Annabi Muhammad, ko kafin Annabi ya zo sun yi imani da littafin, sun yi imani da manzon Allah. Wa idza tutla alaihim, in ana karanta musu littafin Allah nan, qalu, sai su ce amanna bihi, mun yadda da wannan, mun yadda da wancan, innahu alhaqqu min rabbina, wannan Alqur'anin gaskiya ce daga Ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimina, kafin zuwan Alqur'anin dama mu musulmai ne. To irin masu wannan tunani, ulaika yu'tawna ajrahum marratayn, waɗannan su ne Allah zai ba su ladar su riɓi biyu, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, Allah zai ba su lada riɓi biyu saboda abin da suka yi, wato na haƙuri da suka yi da bin dokokin Allah. Eh, Allah ta'ala ya faɗe irin waɗannan mutane. Ahlul kitabi, Allah ya ce laisu sawa'a. Ahlul kitabi ba iri ɗaya ba ne. A'a, laisu sawa'a, ba wai dukkan su ɗaya ba ne. Eh, min ahlul kitabi ummatun, akwai daga cikin Ahlul kitabi wasu jama'a wanda suke tsayawa, suke kiran shi ya fara yawo biya futa ba. Maimakon ya ga wannan ishara ce, suwa ke addini ana alwala, ana cire takalmi a shiga masallaci? Musulmai ne. Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Haka yake cikin Bible. Jesus, the son of Mary, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Kaga ba Allah ba ne kenan. Who was he abin nan serving, shi Jesus? Elijah the prophet disembarked from his camel. He fell down on his face and worshiped the Almighty God. All the prophet. Ana faɗa. Idan mutum Allah bai shirye da shi ba, komin dubara da zaka ba zai yarda da kai ba. Tunda ba Allah ba ne a ransa, baya so ne ba Allah. Yanzu ai kaga an ɗauke Kiristocin Najeriya, musamman Kiristan Arewa, an ɗauke su daga kan Christianity, an haɗa su faɗa da Musulmi. Ba su da kawai damuwar Kiristan Najeriya yau mu ce za mu yi wani abu, ko da abin yana da kyau, da za mu ce gobe za mu fito a wuri kaza mu taru, su ma za su ce za su fito. Kawai kishiyantanmu, an ɗora musu dakon kishiyantanmu. Amma in banda haka, Kirista ya yi faɗa da shari'a ne ta ina, bayan shi ta fara zuwa mai shari'a shi ma ta fi tamu tsanani? Babu abin da yake a cikin Alkur'ani na dokoki face ya fi na cikin Bible sauƙi, ya fi na cikin Bible sauƙi. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ce laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba. Min ahlil kitabi ummatun, akwai wata al'umma cikin Ahlul kitabi wanda suke tsaye Sun yi imani da Allah da abin da aka saukan maka, suna karanta ayoyin Allah dare da rana, suna sujada. Eh, to kaji waɗannan siffofi da ka gani Allah ya faɗa na mutanen kirki cikin Ahlul kitabi, tujadu fil yahud, ana samu cikin Yahudawa. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Salam. Abdullahi dan Salam da ya ji labarin zuwan manzon Allah, duk cikin Yahudawan nan ba wanda ya ilimin sa, kuma kafin shi babansa shine shugabansu. Sai ya ce zai je wajen annabi ya gani idan annabin gaskiya ne zai yarda da shi. Ranar farko da ya je, sai ya je wa annabi da sadaka, annabi bai karɓa ba, ya dawo da abin da ya je da shi. Rana ta biyu da ya koma, sai ya je wa annabi da kyauta, sai annabi ya karɓa. Sai ce to annabin da muka karanta na ƙarshe zai zo, baya cin sadaka amma yana cin kyauta. Sannan siffar shi kaza, siffar shi kaza, duk abin da ya karanta a littafin, ya kalli annabi, ya kalli littafin, ya kalli annabi, sai ya ga siffofi sun yi daidai tamaman bi tamamin. Sai cewa annabi, lallai kai ne annabin ƙarshen nan. Ni ne Abdullahi ibn Salam, ɗan gidan shugaban Yahudawa, kuma na fahimci akan addini kake na gaskiya, don haka na zo zan yi imani da kai. Annabi ya ba shi kalmar shahada, ya imani, ya shiga musulunci. Ya ce wa annabi ya kira Yahudawa, ya ɓoye shi a cikin gida, ya tambayi Yahudawan, wane ne Abdullahi ɗan Salam a cikinku? Suka taru manyansu gaba ɗaya, suka ce wannan shine alimuna wabnu alimina, shine masanin cikinmu ai, kuma shine ɗan masanin cikinmu, shine mafi alherinmu, ya fi mu ilimi, ya fi mu sanin littafi, ya fi mu. Annabi ya ce idan na gaya muku cewa ya yi imani da ni za ku yadda? Suka ce ai ba zai taɓa yin imani da kai ba, ina. Sai annabi ya ce Abdullahi ɗan Salam ya fito. Ya fito ya ce to ba su labari cewa ka yi. Man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli ibada, ai ta istighfari, a koma ga Allah, a bi dokokinsa. To kaji, a nemi aljanna. Allah ka datar da mu. E, irin waɗannan da suka yi imani kyakkyawa gaba ɗaya, amma ba su imani da annabi ba.
أن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ta'ala ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu. Zaka samu waɗanda suka fi tsananin adawa da masu imani mutane ne kala biyu. Al yahudu, Yahudawa, wallazina ashraku, da yan bautar gumaka. Yan bautar wa? Gumaka. Yanzu kamar wannan Iran da ake fama da su, ai kaga da su ne super power kafin zuwan manzon Allah. Su ne Farisawa, 'yan bautar wuta. Sun kunna wuta da suke bauta shekara 2000 ba ta taɓa mutuwa ba. Shekara 2000 ba taɓa barin wutar ta mutu ba. Da ta yi ƙasa za a ƙara mata abin nan, za ta sake tashi. Shi yasa Salmanul Farisi ya ce daga cikin matsayin ma da ya samu a cikin ɓangaren Farisawa, sai da ya zama ƙayyiman nari, shi ne wanda ke gadin wuta kar ta mutu. Amma da aka haifi manzan Allah, wutar ɗif ta mutu. Su kuma ɓangaren Kiristoci, wani bangon fada sarkin, bangon fada mai yawa ya zabge ya zubo ƙasa shekarar da aka haifi manzan Allah. Da yake suna da malamai, suka ce to ko dai an haifi wani sarki, ko an haifi wani mai matsayi, ko an haifi wani wanda dai zai zo ba za mu ji daɗinsa ba. Allah ta'ala ce za ka samu waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da masu imani, al-yahudu wallazina ashraku, da mushrikai, ‘yan bautar gunki, ‘yan bautar wuta, ‘yan bautar kaza kaza kaza, sun fi tsananin ƙiyayya da masu imani. Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, za ka samu waɗanda suka fi kusa da soyayya da musulmi, allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu kirista ne, mu nasara ne, sun fi soyayya da musulmi. Yanzu in baka kai zuciya nesa ba sai ka karyata wannan aya.
Saboda mu Kiristan da muke da su kin mu suke yi, ko ba haka ba? Ba sa nuna mana soyayya. Alhali ya kamata da mu da Kirista a gan mu haka. Abin da ya kamata kenan. Suna da littafi, muna da littafi. Ya kamata in ka ga macen Musulmi da macen Kirista kar ka iya bambancewa. Kowace ta sa hijabi kamar yadda littafin ta ya ce mata, "Let her be covered, let her be covered," ta zama a rufe. To sai Kirista suka ajiye wannan aikin, sai ka rasa dalilin da yasa suke kin mu. Bai kamata tsakaninmu da Kirista a samu saɓani ba. Cikin Kirista tana bin dokokin Bible, ya halatta ka aure ta. Nassin Ƙur'ani haka yake. A ka takura wa sahabban Manzon Allah. Ina Annabi ya tura su? Sai ya ce, "Ku je garin Habasha, fa inna biha malikan." A wannan gari akwai sarkin da la yuzlamu indahu ahad, ba a zalunta wani a wurinsa, dan uwa ne mai littafi. Don haka mu da su muna kusa. Kuma da aka je aka gama yin abin da aka yi wa Musulmi na ƙulla musu sharri, ai me ya warware matsalan? Karanta mashi Suratu Maryam, kissar Annabi Isa, daga "Wadhkur fil kitabi Maryama idhin tabazat" har zuwa ƙarshen kissa. Ana gama wannan karatun wannan kissa, idanun Najashi ya cika da hawaye, da shi da malaman fadarsa. Ya ce wannan abin da aka karanta da abin da yake hannunmu na littafi yana fita ne daga tushe ɗaya, yana fita daga mai tushe guda. Da kaga Kirista yana faɗa da Musulmi, ɗayan biyu: ko dai bai san Bible ɗinsa ba, ko kuma ɗan kwangila ne. Da ko ba haka ba? Ko dai bai san littafinsa ba, ko ya ɗauko kwangilan faɗa da Musulmi ne. Amma in ba haka ba, tsakanin Musulmi da Kirista ba faɗa. Tsakanin Musulmi da Kirista zaman lafiya ne da fahimtar juna. Jama'a, muna gane wannan? Ya kamata matansu da hijabi, mu da hijabi. Suna wankan janaba, muna wankan janaba. Duk akwai a littafin. Suna yi. To kaji, su ne wanda suka zo kafin manzon mu Annabi Muhammad. Sun san Musulunci, sun riƙe Musulunci, Allah ya ba su lada riɓi biyu. Ya tabbata ingantaccen hadisi, hadisin Abi Musa al-Ash'ari wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce thalathatun yu'tuna ajra.
أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Haƙuri da dako. Duk wanda kaga ya samu nasara a rayuwar shi, sai da ya haƙuri. Idan baka yi haƙuri ba, ka iya gama firamare. Mutum nawa ne kuka shiga firamare wani ya zama drop out saboda bai yi haƙuri ba ko? Mutum nawa ne aka shiga sakandare ya zama drop out, bai yi haƙuri ba ko? Mutum nawa aka shiga jami'a ya zama drop out, bai yi haƙuri ba ko? Wanda ya haƙuri ya tsallake kuma ya ci amfanin abu. Haka ne ko? Shi yasa a cikin al'ummomi, mu al'umma Annabi Muhammad, mu ne muka fi kowa cin nasara. Yahudu sun ɗauko aiki, sun ɗauko aiki, kamar za su bulle, a zahar suka kasa. Nasara suka ɗauka, suka ɗauka, kamar Musulmi na har mutum ya samu ya mutu yana ne yana musulmi. Kar ka yadda. A baya an ce mana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha ba da sala, jiran sallah bayan sallah. Ayi asuba kai sallama yake cewa ba zan ba ku labarin abin da yake goge zunubai ba, sannan ya daga darajar mutum? Suka ce, ya Rasulullah, a ba mu sanyi. Ka tsaya ka kyautata alwala. Ka san lokacin sanyi gaskiya ciwa-ciwa muke, dan shashafa muke mu samu a tsallake, musamman arewa. Alwala sama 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 sama, musamman da asuba. To ka tsaya ka kero alwala, isbaghul wudu alal makari, ka kero alwala lokacin kyamar abun, ana kyamar abun, kai ka tsaya ka kero mai kyau. Wa kasratul khuta ila al masajid, da yawan zuwa masallaci, ka taka ka je, ka taka ka dawo, yawan zuwa masallaci. Wa intizaru salati ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah. Ka jira sallah, in an yi sallah har wata sallah ta zo ta same ka. To kaji wasu mutane fa, har a Saudiya na ga wannan, wai a yi sallan magariba minti 35 ne fa an je isha'i, amma sai mutum ya fita yawo, wani ma ya buga wani wuri ya je kallon gwalagwalan Larabawa. Ba ka da kuɗin gwal ɗin nan, wace irin masifa ce?
Ba ka da ka tsaya wajen me nan ba garinku ba ne, zuwa kai sati 2 za a ɗauke ka kai gida. Ya kamata ka san abin da ya kawo ka, ko ba haka ba? Za a shigo da ƙwaya ko makami ko wani abin da zai cutar da mu, ya fi ladar da za ka samu wurin Allah, ya fi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Ribatu bare kuma soja mai makami yana gadi na faɗa da jami'an tsaro in sun sa checkpoint, su kuma su daina karɓar kuɗi, ko za ku samu rabo a wurin Allah. Ɗan uwa, a taƙaice mun samu to zai ci gaba da tafiya domin addini ne na Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. A kafin in ci gaba, za mu iya ganin muna da babban bako, a Injiniya Zakariya, wanda ɗa ne ga babban malaminmu, babanmu kuma kakanmu, Sheikh Zakariya Yawale rahmatullahi alaihi. Wannan bawan Allah da muke gani ya kawo mana ziyara wannan majalisi, ɗa ne ga babban malaminmu. Duk wanda yake ya san labarin Sheikh Zakariya Yawale, wanda Sheikh Zakariya Yawale bayan rasuwan Sheikh Abubakar Gumi, haka dai suke kullum, ina ka fito? Ni tun da na san malam tun ina ƙarami, duk inda ya fito kawai shi gidan Sheikh Gumi za shi. In ya dawo yana gida, aikinsa kenan. Da malam ya rasu, shi ya riƙe gidan gaba ɗaya wajen karantarwa gida. To mahaifinsa ne, kuma shi ne ƙane ga Sheikh Hussaini Zakariya, wanda da yana tafsiri a Banex, yanzu yana tafsiri a Maitama. Za ga akan fira da shi a BBC da sauran tashoshi. Ɗaya a ce matasanmu sun tashi da fuffuke biyu ko ina suka samu kansu. Sheikh Husaini ɗan gidan Sheikh Abubakar Giro Argungu, musamman ya taso don ya halarci rufe wannan karatun da kuma rufe karatu da za a rufe a masallacin Bega, headquarter Izala. To Allah cikin ikonsa, ina kan hanya, Sheikh Husaini Zakariya ya kira ni ya ba da uzuri, sun je wani wuri da sunan za su dawo, amma ya lura ba zai iya riska ba, lokaci zai abin nan ɗinsa. So don haka ya ba da saƙo guda ɗaya. Dama na san da abun, amma ƙara jaddada mun yayi. Lokacin da Sheikh Abubakar Giro Argungu yake da rayuwa, babu abin da yake zuciyarsa sai da'awa. Daga cikin abin da malam ya koma ga Allah yana damunsa, akwai wani aiki da ya taso da shi na gingime ban masallaci. Malam ya yi maganan masallacin nan a mimbari, ya nunar, ya faɗakar, amma Allah bai sa an gina masallacin nan ba har Sheikh Abubakar Giro Argungu ya koma ga Allah. Turan nan ana taro a wannan jiha, manyan mutane sun taru. Daga cikin waɗanda suke wurin hada gwamna, hada ɗaya daga cikin iyalan gwamna, da dai sauran mukarraban gwamnati duk suna wurin. Aka tashi aka yi bayanin wannan masallaci, a kawo mashi ɗauki a samu a kammala aikinsa, saboda wannan aikin alkhairi da malamin mu Sheikh Abubakar Giro Argungu ya fara, a samu a kammala wannan aiki. Allah cikin ikonsa, matar gwamna, Her Excellency Hajiya Nafisa, amaryar gwamna kenan, ta tashi a cikin wannan taro ta ce ba sai gwamna ya sa hannu ba, ta ɗauki nauyin kammala wannan masallaci. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Her Excellency Hajiya Nafisa Nasiru Ƙauran Gwandu, Allah ya saka mata da alkhairi akan wannan aiki da ta ɗauki aniyar za ta yi musulunci, kuma Allah ya ba ta ikon cika wannan alkawari da ta ɗauka. Muna roƙon Allah ya sanya wannan masallaci rabanta ne, alkhairin da za a samu Allah ya tara mata shi. Shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya taimake shi da mata waɗanda suke munafasa, kamar ka ce competition a wajen aikin alkhairi. Ita babbar Hajiya Zainab Nasare, Her Excellency, ita ce uwan marayu. Duk abin da ya shafi marayu, inda aka ce wannan maraya ne, ba ta wasa da shi. Duk abin da ya shafi aikin addini, wa'azi, da'awa, dama tana cikin irin women in da'awa. So da haka yar da'awa ce, ta san muhimmancin da'awa, kuma ta tsaya kan da'awa tana yi. Wannan tana auren zawarawa, wancan tana aikin marayu, wannan tana kaga wannan. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Idan Allah ya taimake ka da irin wannan a gidanka, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Muna gode wa Allah da ya sanya wannan damuwa da ake ciki ta wannan masallaci, kusan muna sa ran Allah ta'ala ya kawo ƙarshe. Don haka shi malam ya ce yana daga cikin abin da zai yi jawabi, ya nemi ‘yan uwa su yi mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi ya kuma ba ta ikon cika wannan aikin.
To tunda bai zo ba, ya nemi cewa in gabatar da wannan jawabi a madadinsa. Don haka mun gabatar da wannan jawabi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Abu na gaba, godiya ce muke ƙara yi ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama rayuwarmu ta kawo wannan Ramadan. Wasu da dama sun yi burin su kawo wannan wata, Allah bai kawo su ba. Mu Allah ya kawo mu har mun samu dama yau muna azumtan azumi na 23, kuma Allah ya ba mu ikon halartar wannan majalisi da muke ɗan kwatanta, ba iyawa muka yi ba, amma ɗan kwatanta bayani na ayoyin Alƙur'ani. Yau har mun yi kusan kwana 22 ana yin wannan tafsiri, kuma yau ne ake rufewa. To dole mu gode wa Allah akan wannan dama da ya ba mu, kuma mu yi wa Allah godiya ta musamman. Don haka muna gode wa Allah akan wannan ni'ima. Abu na gaba, ina amfani da wannan dama, ban cika son yin maganar mutum a gaban shi ba, amma a wurare daban-daban ina yaba ma wannan kwamiti a wurin jajircewa wajen ganin aikin addini yayi. Daga cikin abin da ke nuna alkhairin mutane, su tsaya tsayin daka wajen ganin da'awa ba ta tsaya ba. Ana samun yin khutubobi, ana samun yin karatun magariba, ana samun yin laccoci. Wannan masallaci na Area 10 a nan Abuja yana cikin rayayyun masallatai, masallatan da Allah ya sa suka rayu da ayyukan alkhairi da ake gudanarwa na da'awa daban-daban, wanda bana kwamiti ya yi tsaye an iya sake wa masallaci shimfiɗa, an sake wa masallaci abubuwa daban-daban. So muna godiya ta musamman ga wannan kwamiti, musamman ciyaman na wannan kwamiti da mukarrabansa waɗanda suke kama mashi wajen waɗannan ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa kwamiti da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara albarka cikin rayuwarsu. Ba za mu manta da shugabanni limaman masallaci ba, masu ba da salloli na Juma'a da yin khutuba da firi khutuba, da masu ba da kamsu salawat, da masu kiran sallah, da sauran waɗanda suke wa masallaci hidima. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ina amfani da wannan dama ina yin godiya ta musamman ga Alaramma Haruna Ahmad, wanda duk shekarun da na fara tafsiri a wannan masallaci bai gajiya ba. Duk shekara yana zuwa ya zauna da shi, za a ja baki, a fara da shi, a ƙare da shi. In dalla haza fa inna ma yadullu ala ijtihadihi. In wannan zai nuna maka wani abu, to zai gwada ma ƙoƙarin alaramma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa alaramma da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah muke roƙo ya bulbulo masa kuɗaɗe masu yawa waɗanda zai ƙara samun natsuwa domin hadda ta zauna gyangyan, domin hadda tana zama ne idan aka ƙara samun natsuwa. To Allah ya ƙara wa rayuwa alaramma albarka. Sai godiya ta musamman ga al'ummar wannan yanki na Area 10 da ma waɗanda suke zuwa daga wurare. Babu ko shakka, duk yadda muka so a yi karatun nan, idan aka zo al'umma bata zo ba, ba za a samu ƙwarin gwiwa yin karatun ba. Amma karatun muna yi ne tare da ku. Ba ni da shakka a cikin zaman nan akwai wanda ya fi ni sanin Alƙur'anin nan, ya fi ni iyawa, kuma in ya zo ya zauna a nan zai fi ba da karatun fiye da ni. Amma ko dai Allah bai bayyana shi ba, ko kuma Allah bai kaddara shi zai yi karatun ba, wannan baya gwada an fi shi. Abinda haka ke gwadawa tawalu'unsa da kuma kankan da kansa ga Allah subhanahu wata'ala, ya zo ya zauna yana sauraron wanda ya fi shi. To muna roƙon Allah ta'ala, al'ummar wannan unguwa, Allah ta'ala muke roƙo da ya saka muku da mafificin alkhairi. Ba za mu manta ba da Malam Nuhu mai kyamara. Malam Nuhu mai kyamara ga yanan kullun daga Kaduna Road, Second Gate, daga nan yake zuwa ya wannan aikin. Kullun daga Kaduna Road yake zuwa, kako ba ƙaramin nisa ba ne. Kuma haka za a kira sallah, shi kullum yana shan ruwa ne a mota. Wani lokaci bai ma kai Gwarinpa za a kira sallah, sai ya kai isha'i bai kai gida ba. Su kuma mafi yawa kaso 90% na duk karatuttukanmu da kuke gani a midiya, wannan bawan Allah shi yake ɗauka. Hatta in wani jiha za ni, zai bi kwana 3, 4 har sati yana bi yana ɗaukar duk abin da za a yi ya taskace don ganin ya sada shi ga al'umma. Za ku iya gani ana karatun nan yana nuna ni, yana nuna ku, amma shi ba a ganinsa, shi sojan ɓoye ne. Muna roƙon Allah ya saka wa Malam Nuhu da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ci gaba da jajircewa akan ayyukan addini. Daga ƙarshe za mu gayyato a ɗaya daga cikin membobi na kwamitin masallaci domin ya mana kalma ɗaya zuwa biyu, sai malam ya rufe mana da addu'a. Su ko dai ciyaman ko kuma wanda ciyaman ya wakilta, Yanzu dai al'amari ya dawo hannunku, shugabannin masallaci.